Tashar Kundin Shahara.
Tsugune bata ƙare ba, Abba Gida Gida ya gurfanar da gwamnan Kano Ganduje a gaban kotu. Abba Kabir Yusuf, mutumin da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kayar a zaɓen gwamna na shekarar 2019, ya gurfanar da Ganduje a gaban kuliya, sai dai wannan karan ba batu ne na zargin yin maguɗin zaɓe ba. Abba Kabir Yusuf ya shigar da ƙara gaban kotu yana mai ƙalubalantar matakin da gwamna Ganduje ya ɗauka na mallakawa wasu 'yan kasuwa otal ɗin Daula da kuma tashar motoci ta Shahuci da ke cikin birnin na Kano. Lauyan tsohon ɗan takarar gwamnan Barista Bashir Yusuf ya ce hakan ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya da yake magana kan haƙƙin mallakar ƙasa ko fili. Sai da ɓangaren gwamnati ya ce har yanzu ba su da labarin shigar da ƙarar. Kazalika lauyan Abba Kabir Yusuf ya ce akwai batun bashi na gina layin dogo mai amfani da lantarki da gwamnatin ta shirya ciwowa daga ƙasar China, wanda ya ce idan aka karɓo za a jefa Kano a cikin mawuyacin hali na durƙushewa tattalin arziki. Sai dai lauyan gwamna wanda kuma shine kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Musa Lawan, ya ce ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikin labaran da ake yaɗawa game da bayar da filayen. Ya ce an baiwa wani kamfani tashar motar zamani ta Shahuci ne don gina shaguna na zamani da zai sayar da su ga 'yan kasuwa kamar yadda gwamnatin jihar ta yi a kasuwar Ɗangauro da ke titin Zaria a Kano. Ya ƙara da cewar layin dogon kuma tsohon aiki ne, domin kuwa sai da gwamnati ta sami amincewar gwamnatin tarayya, sannan ita kuma gwamnatin China ta bayar da bashin da ake magana a kai. Barista Musa Lawan ya ce, otal ɗin Daula ma kwatankwacin haɗin gwiwa da gwamnatin Kano ta shiga da sauran kamfanoni ne, amma bata mallaka wa kowa shi ba. A cewarsa, hasali ma tana duba yiwuwar yadda za a baiwa masu sha'awar zuba jari dama, sannan kasuwar zamani za a samar a wurin, kamar da yadda shi mai kamfanin ya nema. To Allah ya kyauta, mun samu labarin daga shafin BBC Hausa. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.